الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 14 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 517 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithin Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani rahimahullahu ta'ala Zaria ya asasa a wannan gari na Zaria don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Wannan tambaya yake cewa sallar la'asar ce mutum bai yi ba, gashi har lokacin magariba ya shiga, ya zai yi? Ya matsayin wannan mutumi ɗin kenan? To za a kalla me yasa bai sallar magariba la'asar ɗin ba ne. Idan uzuri daga cikin uzuron da shari'a ta tabbatar da shi, kamar bacci ko mantuwa, barci ko mantuwa ta sa bai yi ba, to lokacin da ya tashi ya tuna ko ya tashi bacci ɗin, sai rama ta a wannan lokaci ɗin, sannan sai magariba. An fahimta? Sai ya fara la'asar ɗin sannan ya yi magariba. Amma in kuma sakaci ne kawai, gangan ne, ganin damar shi ne ƙi shi a lokacin da ya ga dama zai yi, ba wani uzuri da shari'a ta kalla ba kuma, to wannan ne malamai suka su gida biyu, suka ce zai rama ta da haka, wasu kuma suka ce a inda lokacin ta ya wuce har rana ta faɗi, to lokacin ta fi gaba ɗaya, laifin shafa ƙarfin ramuwa, sai dai tuba ga Allah da neman gafara. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi da hukuma. Wannan kuma ita ce shine zance mafi rinjaye a bisa dalilai wanda malamai suka gabatar. Matsayin shi wanda mutumin kuma da aka tambaya shine matsayin fasiki, ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki, ya saba, ya yi mummuna, wato gacin kaba'ir zunub, ya aikata kabira babba, sai ya tuba a lokaci in dai ba wannan uzuri din. Allah sa fahimci wannan abun. Wannan kuma ce wace irin tafiya ce ake ajiye azumi? Duk tafiyar da ya halarta a mata kasuru, to kawai ya halarta ajiye azumi. In dai wannan tafiya za a mata kasuru, to ya halarta ajiye azumi. Ita kuma tafiyar da ake kasaru shi ne tafiyar da al'adance ake cewa mutum ya yi tafiya. To in dai wannan al'adance na wana ce ya tafiya, an fahimta ko? Ba wai ya je waje kaza ya je dawo ba. Yawwa, ba wanda ya ci Sabon Gari ko Kwangila aka ga ba tafiya yi ba, ko samar ka je ba tafiya kai ba. Ina fatan fahimta. Ko kwana ta kama za a ce lafiya ma wani kaza kuwa, ina fatan fahimta. Sai ka fito ka faɗa ma don ka aji to wannan lafiya, don ka hankali ya tashi.
Amma wanda ya kama hanya tafi Kaduna, aka ga yau tafi ne, ya tafiya ya bar gari. To tafiyar duk da za a ce mutum ya halarsa ya kasaru, to ana ci da wannan tafiya, kuma za a iya aje azumi a wannan tafiya. Sai dai aje azumin ba dole ba ne. Yauwa, ya halarsa ka ajiye idan ka ga cewa kana buƙata, ballantana a ce ma kana shan wuya. Ya halarsa ga za ka iya ka yi azuminka, wanda mun kanta a cikin kitabu siyami da kuma mahadarori da aka yi ko wa'azozi da aka yi game da azumi insha Allah ta'ala. To na ba manta ba, muna babu kaifiyatu du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallama wa tabattulihi fi salatin layl, babun da ke bayani yadda annabi ke addu'a da kuma mai da lamarinsa gaba ɗaya da yake a cikin sallar dare. Jiya mun kwana kan hadisin Qutayba ibn Sa'id, mun kanta an fassara a gurguje, za mu tashi a kan shi da sauran bayan da su biyo a kai. Imamu sun ce qala haddathana Qutayba ibn Sa'id an Malik bin Anas an Abi Zubair an Tawus an Ibn Abbas أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان يقول إذا قام إلى الصلاة من جوف الليل: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيام السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك حق، والجنة والنار حق، والجنة حق والنار حق، والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسررت وأعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت. Wannan hadisi kamar muka ji yana ga cin mene muka ce adiyatu istiftah, wato addu'o'i ko azkar da manzon Allah ke yi lokacin da zai fara sallah ta dare. An fahimci wannan abun ko? Kuma kamar mu je ko ina, yana da kyau mutum ya haddace wannan addu'a ko wannan du'a istiftah saboda matuƙar muhimmancinsa da kuma irin abubuwan da ya ƙunsa na ma'anoni da na tauhidi da na aƙida da na addini. Wannan yana ƙunshe da wani abubuwa masu yawa, kuma yana da kyau mutum sanda yake karanta su ya dinga hasaso da hararo ma'anoninsu ɗin, zai ji fa'ida mai, zai samu fa'ida mai yawa akan haka. Imamu sai ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi, an Malik bin Anas, daga Malik dan Anas, an Abi Zubair, daga Abi Zubair, an Tawus, daga Tawus, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas, Allah kara masu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yaqulu idza qama ila salati, manzon Allah sallallahu alaihi kasance yana faɗa idza qama ila salati. Ma mana idza qama ila salati? Ai fi idan ya tayi cikin sallarsa, fi jawfil laili, a cikin tsakiyar dare, jawf tsakiyar dare. Ina fata an fahimci wannan abun. A wata ruwa da aka sami da cewa yi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama litahajjud qala ba'da ma yukabbiru. Kaga wannan ruwaya din sai ta ƙara fassara mene wancan idza qama ila salati, wadda wannan ruwaya ta kuma Imamu Abu Dauda ya fitar da ita haka din. Kun fahimci abun ko? Dan idza qama ila salati zai da baka fassara mene kafin shiga sallah kenan. Amma wannan ruwaya sai ta fasa cewa idan ya taya cikin dare ya kabbara kafin ya fara karatu, yana wannan addu'a da muke za mu ji yanzu. Yace fi min jawfil laili, wato daga cikin duhun dare. Annabi sai ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah Maɗaukakin sarki, godiya gare ka take. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kalma ta farko, kalmomi ne ga sunan da yawa za mu lissafa.
Kalma ko jumla ta farko da Annabi ke faɗa kenan, ya Allah, godiya gare ka take. Anta nuru samawati wal ardi. Gaba ta bi kenan, ya Allah, kai ne hasken sammai da kuma hasken ƙasa. Ma'ana kai ke haskaka su, Allah kai ke haskakawa haske na ko dai haske na zahiri, Allah mai haske ne, kamar da ke cewa hijabuhun nur, da hadisin Nabi ke cewa nurun ra'aitu anna arahu. Allah haske ne, Allahu nuru samawati wal ardi. Allah ba duhu ba ne, haske ne shi, yana da haske wanda gashi nan falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakkan, da dan hasken ya bayyana akan dutse sai da ya farfashe. Da haka hasken da ke Allah yake da shi ba zai bar dan adam anadu ya kalli ya ga Allah ba ma. Da haka Allah daga cikin siffar shi mene? Haske. Wasu ma sun ce daga cikin sunan shi ma akwai an-nur din. Ina fatan fahimci wannan abin, Allah samu dace. To anta nuru samawati, to wannan shi kanshi Allah mai haske ne. Sannan kuma huwa alladhi yunawwiru, shi ke haskaka sama da ƙasa. Haske na zahiri da mu ga wata ya fito ko rana ta fito, huwa alladhi yunawwiruha, ba mai wannan aikin sai Allah madaukakin sarki. Wa huwa alladhi yunawwiru alquluba kuma a kuma Allah shi ke haskaka zukata, tunda zukata da kake ganin su wasu na da duhu, wasu na da haske. Ina fatan fahimta. A lokacin da wani zai iya fahimtar saƙon Allah da manzo Allah aiki da shi, ya fahimci kashi 50 ko 70, wani ya kashi 10 zai iya gwargwadon hasken da yake da shi. Faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Ina fatan fahimta. Yawwa, to duka wa'annan daga Allah ne. Ya shine ce anta nuru samawati wal ardi, Allah kai ne hasken sammai da ƙasa, walakal hamdu, kuma godiya gare ka take. Mun ji gaba ta nawa kenan? Gaba ta biyu ko? Anta qayyamus samawati wal ardi, ya Allah kai ke tsaye da sama da ƙasa. Ma'anar qayyam, ko ya zo maka da qayyum ko ya zo maka da mene, qayyam ko Qayyim, duka ruwaye sun zo da wannan abin, wannan karatun, kuma duk ma'anarsu guda ɗaya. Ya Allah kai ne ke tsaye da sama da ƙasa. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah ke riƙe da sama suka kasa kaucewa ko su ruguje ko su tsufa ko su wani abu. To duka Allah ke kula da wannan sama da ƙasa ɗin gaba ɗaya. Allah sa kun fahimta. Anta qayyamus samawati, Allah ke tsaye da wa'annan sama da ƙasa. Walakal hamdu, Allah kuma godiya gare ka take. Anta rabbus samawati wal ard, ya Allah kai ne ubangijin sammai da ƙasa, kai ka ƙirƙire su, kai kuma kake kula da su. Wa man fihinna, da kuma duk wanda ke cikin sammai da ƙasa. Sama dai mun ji akwai mala'iku suna nan, da kuma junud rabbika wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Ina fata kun fahimci wannan abin. A nan ƙasa kuma haka nan, duk wanda ke bayan ƙasa, ɗan adam, aljani, dabba, mai dukkansu Allah shine mahaliccinsu, shine ubangijinsu, shine mahaliccinmu, shine Ubangijinmu. Sai ce antal haqqu. Wata gaba kuma shine cewa ya Allah kai ne gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal ganiyyul hamid. Ko cewa Allah shine gaskiya, ma'ana antal haqqu, Allah kai ne gaskiya da babu shakka a kanta. Ina fatan fahimci wannan abun. Samuwarka gaskiya ne. Ina fatan fahimta. Komai Allah nashi gaskiya ne, don haka Allah babu shakka a kansa, ba kamar sauran waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba. Ina fatan fahimta. Wani ma za a je a faɗa, sai a je a samu abun ba haka yake ba. Allah shi kiyaye. Wa wa'adukal haqq, ya Allah alƙawarinka kuma gaskiya ne. Me alƙawarinsa? Ya alƙawarin cewa man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wannan alƙawari ne Allah madaukakin sarki. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan.
Wannan alƙawari ga Allah cewa yau mu'mini idan suka bi shi zai ba su tabbaci a bayan ƙasa. To dukkan irin wannan alƙawura cewa wanda ya aiki na ga zai ba shi aljanna, wanda ya tsaya bisa ɗa'a gare shi zai ɗauke mai ɗawainiya da walhalin rayuwa, zai sa mai rayuwa mai daɗi. A hir ɗan uwa kaga cewa kana wahala a wannan rayuwar, ka ce to an sha bamban a wajen, ba haka ake nufi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A Allah zai ɗore ma irin wannan takaici, ka zo ka samu wanda ba irin ka, wanda ba musulmi bai biya ga Allah, ya shiga kan irin halin da kake, za ga ya haukace ne ko kuma ya kashe kanshi ma. Kowa gano suna kashe kansu. To wanda ya kashe kanshi ɗin nan saboda matsala fa akwai irin shi a cikin musulmi. Shi ko yana ta alhamdulillah, yana ta sallar daraba. Ina fatan fahimta. To kaga udiya hadha hayatan tayyiba, udiya hadha hayatan tayyiba, udiya hadha sayyi'a. Ina fata to alƙawari ne Allah ya mana wani abun. To duka wani alƙawarin da Allah ya mana gaskiya ne. Ba wata magana da Allah ya faɗa ya ce zai mana musulmi ko kuma zai wa duniya face wannan alƙawarin ya zama gaskiya ne. Duk wani alkhairi kaji Allah ce zai bayar, duk wata aljanna kaji Allah ce zai bayar, tajri tatal anhar, ko kuma ga an ce ardu haka ardi samawati wal ardi wa iddat lillazina sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ardi wa iddat. Ha, akwai na suratul baqara ko? Akwai suratul hadid, akwai kuma suratul ali Imran ko? To wace ce ta ali Imran, wace ce ta hadid? Ba zan wuce ba, kuma suna da bambanci. Wacce? To ya take farkonta? Sabiqu ila magfir, sabiqu ko sari'u? Wasari'u shi ne wace sura kenan? Yawwa, sabiqu kuma fa suratul hadid, guda biyu ne su ko? Yawwa, to wannan kawai da Allah ya ce aljannar sama gashi nan kaza da kaza, kaman wannan alƙawarin gaskiya ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Ina alƙawarin da Allah yake cewa idan an shiga aljanna fiha fakihatun wa nakhlun wa rummanu, to wannan gaskiya ne. Fihi ma ainani tajriyani, gaskiya ne. Fihi ma min kulli fakihatin zawjani, gaskiya ne. Fihinna khairatun hisan, gaskiya ne. Ko da wanda ake cewa fi wannan duk alƙawarin da kake a cewa ƴan mata aka ce ba luka annahunna yaqutu wal marjan lam yadami suna ithun qablahum wala jan. Wannan duk alƙawarin Allah ya mana kuma gaskiya ne. Yanzu abin da ya rage sharaɗi ne da masharut, ka cika sharaɗi a cika maka. Yawwa, in ka cika to babu shakka Allah zai baka wani alƙawarin da ya maka. Ina fata mun fahimci wannan abu. Kuma ka lura cewa babu wani abin da ya fi alkhairi irin wannan abin, wannan alƙawarin da Allah ya ba, Allah ba zai taɓa saba alƙawari ba. Kun fahimci abu ai? A babin aƙida mukan karanto wannan ma a ce ai kaga a babin aƙida Allah Maɗaukakin sarki yakan iya tahdid. Me tahdid da Hausa? Wato yakan tsoratar, ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, amma kuma ya fasa yin wannan abubuwa ɗin. Amma bai taɓa alƙawari ya fasa ba. Allah bai alƙawari ya fasa. Amma to ka je ce duk wanda ya kaza zan ƙona shi, wanda ya kaza za a mai kaza, za a mai kaza, Allah kuma ya fasa. Kaka ce Allah ta alƙawari. Abin da ya sa malamai suka ce shine kaga wajen tsoratarwa da gargaɗi cewa in aka za kaza, idan ya fasa ai kamala ce. Kun tuna na taɓa muku karatun muna can wajen, idan ya fasa ai kamala ce wannan, ko ba haka ba? Amma alƙawari idan ya ce in kai kaza zan kaza, zan maka, zan baka kaza, sai kai bai baka ba, to wannan akwai mene? Akwai tawaya da kasu da wannan Allah bai sifata da mene da na kasu. Subhana rabbika rabbi izzati amma yasifuna. Allah bai da ƙasa a cikin rayuwa. To amma na ce muku ba wai a lahira ba, ba wai ga Allah ba, mu kanmu mutane wanda ke da Yar kamala za ga da wannan siffofi din. Zai iya alƙawarin zai kaza kaza ya yafe ya fasa, amma yana jin kunyar yi alƙawari ya fasa kuma. Haka ne ko ba haka ba? Kuma muna iya gane kima mutum da wannan abin. Yau misali Sarkin Zazzau sai ce wallahi sai na rushe gidan wane tun da ya mun kaza da kaza da kaza, sai na rushe, ko kuma sai na kori dogari wane, ko sai na hukunci, ya ɗauki zafi akan wani. Sai aka zo aka ce ai ya ce kai haƙuri. Sai ce to babu komai, na haƙura, kuma mai gidan shi ko ba shi kwano bandir 10 ya je gyara. Kamala ce ko za a ce a ka ci fa sai ka rushe, ka saba alƙawari? Za a ga mai haka? Za a mai tafi a ce ka gaskiya sarki akwai mene? Akwai haƙuri da tausayi da sanin ya kamata. Mu mutane kenan fa. Walillahi al-masalul a'la. Amma da yayin sauƙi zai ce ka zo zan baka gidana na GRA, ina fatan fahimta, ko kuma wanda ya zo na ɗaya a masabakar ƙur'ani a lardina na bashi gidana na GRA. Sai wani ya zo na ɗaya a masabaka, shikenan sai zo sai ce to ga na zo na ɗaya, ga takarda na zo na ɗaya. In sarki ya fasa za a ce ya yi kamala? Abin da muni akwai na ƙasu ko ba haka ba? To haka kamala take. Don haka Allah in yi alƙawarin alkhairi bai fasa. Idan yi alƙawarin gargaɗi to nan kuma yana iya yafewa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Akwai ainihin sun sauka akan wasu sun wasu laifi, amma Allah ya yafe masu kuma daga baya suka zo suka zama mene? Mutanen kirki kuma. Shi sa da annabi aka kashe mashi Hamza, ya tashi ya ce sai ya kashe mutum nawa shi ma? 70, sai ya rama, sai kaza. Allah ce mashi laysa laka min al-amri shay'un. Ina fatan fahimta. Imma aw menene laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimuna. Al'amarin ba hannunka yake ba, ko dai ya yafe masu ko kuma ya masu azaba, amma dai sun zalunci, babu shakka sun zalunci ne, amma dai al'amarin mu ko suna hannun Allah ne. Ina fatan fahimta. Da haka Allah na iya haka ya canza alƙawarin azaba, amma na rahama, na alkhairi, na kyauta zan bar Allah bai canzawa. To kaga musulmi yana da assurance kenan. Kawai aiki rige mana mai fa a cika mana alƙawarin da aka yi. Ina fatan fahimta. Da wannan za a gane, in kun fahimci wannan darasin, za a gane wautar 'yan Shi'a, wauta ta 'yan Shi'a da kuma ƙasar gumin jahilci suke fama tare da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ala ra'asihim Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wal asharul mashhud lahum bil janna wa ashabul bai'ati Ridwan wa bai'ati al Hudaybiyah. Ina fatan fahimta. Wa'annan sahabbai na manzon Allah manya-manya, musamman suwa Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, da wanda suka mai mubai'a a ina? Ta shajarati a Hudaybiya, da wanda suka mene sai kai fatahu Makka, da wanda suka kaza, da matansa kuma. Wannan Allah ya haɗa su yi musu alƙawarin aljanna. Yanzu kuma sai ka ce wai gobe za kiyama kuma ya fasa zai kuma sa su a wuta? Ai Allah bai wannan. Eh, kai dan adam kakan yi alƙawari sai ta bayyana a gare ka abin nan ashe gayi da ke ba saɓanin ka sani, amma shi Allah baya alƙawarin zai abu siyasan haƙiƙan lamarin ma tukuna. Jawa na fata kun fahimci wannan abu. Da haka Allah ya sabon manzon Allah ƙaucewa ƴan aljanna ne, musamman Abubakar, Umar ɗin da Usman da Aliyu da wannan guda 10 ɗin. Da haka ba ran da Allah zai fasa sasa aljanna da ya masa alƙawari. Jama'a kun fahimci wani abu? Ga ayoyin Qur'ani birjik zaka je karanta, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. To su Abubakar baicin kasance wasu as-sabiquna suna ga cewa suka riga kowa yi mubai'a ɗin nan. Ina fatan fahimta. Da haka ba ran da Allah zai fasa sa su aljanna tun da ya musu wani alƙawari din. Kuma annabi sai da ya tara mutane ce musu jama'a ku zama shaida, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'id bin Zaid, Zubairu, sai da lissafa su 10. Yau kuma sai a je lahira a ce an fasa? A dan sha ka je ka gyara karatunka. Kuma kun garshin sana aqida ne ke haifar da wannan lamari din. Wannan babi na mas'ala ta alqadar wa menene alqadarul qada. Allah samu dace. Da haka kun ga annabi ke cewa wa'adukal haqu, ya Allah alƙawarinka gaskiya ne. Walakal ha wa qawlukal haqu, maganarka kuma ya Allah gaskiya ce. Da abin da Allah ba mu labari, ina fatan fahimta, na labari na hukunce-hukunce, wannan dukansu gaskiya ne, ba wani abu ne ke ba gaskiya ba. Waliqa'uka haqqun, ya Allah kuma saduwa da kai shi ma menene? Shi ma gaskiya ne. Babu shakka sai mun haɗu da Allah ranar alkiyama. Allah ka samu farin ciki ranar da za mu haɗu da kai ya Allah. Jama'a fatan fahimci wannan abun. Sai annabi ke cewa kuma wal jannatu ko haqqun, aljanna ita ma gaskiya ce. Wan naru haqqun, wuta kuma gaskiya ce. Aljanna kowa san makomar masu biyayya, wuta kuma makomar masu saba masa. Dukkansu kuma suna nan a halin yanzu Allah ya halatta kayansa, ma'ana tun tale-tale suna nan ma, sai an je lahira sannan za a tabbatar da su. Wannan shine aqida Ahlus sunna wal jama'a. Ba wai sai an je lahira ne za a kirkire su ba, a yanzu suna nan, wuta da aljanna suna nan. Shi yasa duk wanda ya mutu ya sa'ar mutuwa za a sa shi gajin kanshi da ɗanɗanon aljannan ma in ci ɗan aljanna ne. Idan bai sa'ar mutuwa ba ya zama yayi mummunan aiki ya cika mara kyau, to tun a kabari ake fara masa azaba da ita wannan wuta ɗin. Allah shi kiyaye. Annabi ya ce wasa'atu haqqun, tashin kiyama shi ma gaskiya ne, babu tantama a kai. Allahumma laka aslamtu, ya Allah Ubangiji gare ka na ba da kaina, shine laka aslamtu, gare ka na ba da kaina, na miƙa wuya gare ka sai da kai da ni kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan shine asalin da musulmi kamata ya zama, shine laka aslamtu, na ba da kaina ga ni sai da kai da ni. In Allah ya ce juya kalli nan kalla, juya nan, duk da ya kaɗa ka kawai shikenan ka sallama. Haka annabi ke wannan addu'a din fa. Wa bika amantu, da kai ne imani ya Allah, a zuciyata 100% na da kasance ka gaskiya ne, akwai ka, maganar ka gaskiya ne, alƙawarin ka gaskiya, duka wannan ga cin imani da Allah Maɗaukakin sarki. Malam sai ki annabi ke cewa wa alaika tawakkaltu, ya Ubangiji kuma a gare ka kaɗai na dogara. Ma'ana wajen cimma buƙatuna da muradina ban dogaro akan wani mahaluki in ba kai ba. Amma tawakkali ga Allah bai nuna cewa mutum ba zai wani hoɓɓasa a rayuwa ba. A za ka yi hoɓɓasa, amma kai ka san hoɓɓasan ba shi ke barawa ba, Allah ne ke bara, shi ne tawakkali ga Allah ɗin. Kun fahimci abin ko? Sai ya ce kuma wa ilaika anabtu, gare ka nake mai da lamarina. Duk sanda wani abu ya rincaɓe mun, ya Allah gare ka nake mai da lamarina. Daɗi na samu, gare ka nake mai da lamarina. In na samu alkhairi zan ce alhamdulillah, na san Allah ne ya bani. Idan na samu matsala fa zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina fatan fahimta, zan mai lamarin Allah. Ma'ana dai makoma ta duk inda ta kai ta kawo Allah nake koma, shine ilaika anabtu, gare ka nake mai da lamarina. Allah samu dace. Kun ga wannan abin duka da yawan su matsaloli ne aqida fa. Allah shi kyauta. Wa bika khasamtu, ya Allah da kai nake husuma. Me husuma? Ban ji ba. To mala ce tashi hankali, Alhaji tashi hankali mene? Debate. To kaji mala ce debate, amma kaga wasu ce kaɗan. To malam shi kuma ce tara faɗa, wani za ka tare wa kenan. Eh, kaiwan koke, husuma. To wannan ya ɗaukar abin ya kai shi gidan alƙalai, kai ƙara kenan. Jayayya. To lamari mafi fassara mafi nagarta wadda ta ɗau wannan maganganun ku shine magana da malami faɗa, shine husuma, ja'in ja. Bika khasamtu, da kai nake. Idan har wata matsala ka ji ana ja'in ja da ni akan abin nan, Kai ne madogar da kai zan ga kafa hujja, ai ga abin da Allah ce, ga abin da kaza ke, ba zan kuma na kafa hujja da wasu abubuwa ba. Ina fatan fahimta. Yanzu ni ɗin nan idan aka ce ka kenan shi musulmi kullum ana so zan musulmi ne gaba ɗaya. Da haka bika khasamtu, gare ka kaɗai nake, wato da kai kaɗai nake husumata, nake kai ƙara. Gashi nan sai malam ku abin ne ce ai bi ma a ɗaita ni min albarahin wal quwwa, Allah da abin da ka ba na hujjoji da ƙarfi da shi nake ja'in ja. Wa ma laqantani min al hujjaji, da abin da ka laƙana mu na hujjoji, khasantu man ana da fika, nake husuma ga wanda ya tsaurin kai a kanka. Idan kaga ana jan wuya da ni, to ya Allah a kanka ne da kuma maganganunka zan hujja. Wa kafara bika, wanda ya kafirce maka, wa qa'amtuhu bil hujja was saifi, zan kuma magance shi da hanyoyin hujjojina da takobina in ta kama ma da haka. Wannan shine musulmi. In kaga ana ja da mutum musulmi, to wallahi in kaga musulmi to akan Allah ne madaukakin sarki, akan addinin Allah ne, akan Annabi Muhammad, akan Qur'ani, akan musulunci yake wannan ja'in ja. Domin shi musulmi ba da wani abu da ya wuce haka. Kun fahimci wannan abun ko? To amma kun ga da rayuwar mu take a yanzu, wani musulmi ma in ya ga ana ja in ja akan magana Allah, tabbatar da hukuncin Allah ko tabbatar da na addinin Allah, sai ya ce to ustazan nan ne sun cika rikici, ba mun dafe mu kenan, sai ya koma. Amma sai ka je shi a wajen aiki ana ta musu da shi, wallahi za mu rubuta, a rubuta petition guda 20 za a rubuta, wallahi za a kaza, ai lamba kaza, sakin layi kaza kaza, ya ce an ba mu ran a waje kaza za a yi, ya ta musu. Ina fatan fahimta, akan wata mene, akan ra'ayi nashi. Sannan kuma wa bi ghairi la yukhasimu, da wani abu hukunce hukunce zai riga ɗebo dalilai, yana su ne dalilansa na hujjojin shi. Allah sa kun fahimci wannan abu. To shi musulmi abin da yake shine Allah shine a gabansa, addinin Allah shine gabansa. In ka ji ana jan wuya da shi, to wallahi a gama da Allah ne maɗaukakin sarki. Kun ga yanzu wannan ga siyasa ta zo, in ba isa ba sai ka ga ɗa da uba ba sun raba gari akan wannan siyasar. Ɗa da uba sai ka ga an yi hannun riga, shi uba yana PDP, ɗan kuma yana APC. In aka yi sa kuma jika shi kuma yana NNPP ko? Eh, jikan ɗa shi kuma yana ina? AA ko? AP ko? Ko PRP? You see? Sai ga ana rikici mene? Duka akan me suke husuma tasu? Akan Allah ne? Akan wanda da ya rena musu wayo fa. Kusan ɗin siyasar na ga maku daina kallon su wani ce maka wai mutanen kirki ne. Wallahi tallahi ka kalle su kawai, ka ji su kawai sun gaya maka magana kawai shikenan. Eh, mun tsaya takara ne saboda dai mu taimaki al'umma, mun ga ana zalunta al'umma, to mun ga za mu ƙwato masu ‘yanci, za mu tsaya ku zaɓe mu, za mu tsaya mu ƙwato muku ‘yanci. Za inda gane ƙarya ce, in aka zo ana rallying campaign, in ka ce na babban ɗan shi, a ce yana Ingila, yana Cambridge University, ko kuma yana can Alƙalam University, ko in mai ɗan san addini ma kenan, ko kuma a ce yana Southwest ne, ko kuma a ce yana can, sai a ce maka yana can wata makaranta ta arna a kudu ta fi karatu, ko mota yana a fita Amerika. Ko kuma fa sai zuwa ku ɗai, to shikenan kun san sai an jajirce, wannan lamari ba da wasa ake yi ba, mu za mu tsaya maku. Gwamna ma ka ga mu gama gama gana da shi, ya ce komai ba matsala, ga minista ma mataimakin ga, sai a rubuta maka lamba, ku je ku fasa akwati, ku je ku yi kaza da kaza. To ya menene honorable ba sai an ba da kayan aiki, ce me kayan aiki, a ce wiwi da ƙwaya, sai ce ta nawa za a isa, a so ta naira miliyan 1, amma ba zai ba mutum ɗaya cikin ku miliyan 100,000 ba ma. Kan ku ya waye ku mutane, musamman 'yan talakawa da aka rena wayo, aka rena mu hankali. Ina matan shi fa? Baba ka gata nan ta fita tun safe, ta je neman ansan kati, ta wuni, za ta je ta wuni tana za ta sa za ta kaɗa mai. Ina tashi uwar fa? Tana ɗaki. Ina matan shi? Tana ɗaki, ko kuma suna can sun tafi Dubai. Ba haka ake ba jama'a? To wannan ne zai taimake ku? Ina alamar taimakon tun farko?
Kuma duk wanda tsaya takara ya taɓa wani abu, me ya taɓa tsina muku? Wai har zai zo ce yana son ku. An ce wanda ya baka taro, eh, in ya samu sai baka 1000. Yawwa, to amma ka yi wani abu, kai abu ba ga abin da kawai mutane ba. An zo zaɓe, ka ɗauki ƙwaya ka ba 'yan mutane, ka ɗabi adduna, adduna fa sababbi za a je a shai inyamurai suna ciniki a lokacin nan. Duk addunan pizza ɗin sai an siye su, sai a je a raba yara saboda je su hargitsa waje. Kowane akwati a ce to duk akwati kaza an sa mai kuɗi kaza. Shi wanda ce zai taimake ku ne sa ku je ku firgita iyayenku, ku firgita abokan ubanninku, ku firgita ƴan uwanku, yara da mata, duk ku kawo rikici, ku hana sallah, ku wuni ba ku yi sallah ba, sai ƙwaya ake baku, an ɗan makala ma 3,000, 5,000. Yana can shi kuma ina yake? Yana nan yana yawo a mota, yana ɗan ganin can fa ba a tada rikici sosai ba. Ya suwa waje kaza mun ga za a kada mu fa, suwa ina ƙaurawa ne, eh to ai wajaje kaza fa. Ina fata an fahimci wannan abin. Wanda ne zaka tsaya kana husuma kansu? Eh, ina hankali na ma da matasa su ji wannan abin, a gaya masa ji wannan, su gano waɗannan ba masoyansu ba ne wallahi tallahi. Mun taɓa zuwa wasu suka zo suka lokacin na a tudu suka zo, muka ce a duk da ce ku je ku shaƙa, abin da ku ce da shi shine kawai ya kawo wani ya same ni ga mun ce shi wani da cikin ƙaurayen da suke wannan fasa akwatin masu rikicin shi ke ga mu ni da shi, ya ce wallahi adduna ake bamu, kuɗin ƙwaya da na wiwi daban. Ya ce mun ana rubuta maka lamba waya a riga, idan ta kace me an kama ka kawai za ka ba shugaban 'yan sanda ga waya a kira, ana kira za a sake ka, za su yi maka wani alƙawarin da an kira zai a sake ka. Na ce to ka san wani da za ku yi ne? Ce a. Na ce in an gama taro da za a tafi, wai za a tafi wani ƙauye ne lokacin wajen Dutsen Aba ne za a je a fasa, an ga cewa wata fati ba ta kai ba, to za a je can za a tashi zaɓen wajen, an so addina da kaza. Ce to abin da za ku yi, in aka ba kowa adda sai an sa, in ba ku ne sai a ce, sai ka ce yalla bai, to da Allah ka tuwo mana wane da wane cikin aka sai mu tafi tare da su. Yaron koyi ƙarfin hali aka yi haka, sai da aka zo aka gama sai ce ku tsaya, a yalla bai honorable, a turo mana, ka shiga gida ka turo mana da wani da wani mu shige mu tafi tare da su a je a yi wannan aiki din. Sai ce wannan ma ci mutunci ne don wulakanci shi za a gawa haka, an ma ci mutuncin shi. Wannan ba tatsuniya ba ne, abin da ya fani reality nake ga muku wannan abin. Wato shi ba ɗan ƴaƴan shi ba ƴan iska ba ne, ku ne ƴan iska, ku je ku iskanci. Shi cin mutunci ne ma a ce ɗan shi a gashi a cikin kuma. Amma wani za ku wai kuma ya zo a gaban ku, to za mu taimake ku, za mu ci kaza, mu kaza, mu ne eh mun san ana zaluncin ku. Ai zalunci ba sai ka tsaya takara ba za ka siya, kai lauya ne ko ba haka ba, ko kai ɗan boko ne, article nawa ka taɓa, peji nawa ka taɓa siya ka rubutu akan cewa ana zaluntar mu? Peji nawa ka taɓa zuba? Yaushe ka je Nagarta Rediyo an ce ka ce, ko kuma wace ce Jakan Magwari, ko kuma wane ne, ka je kai bayani ka ce ana cutar talakawa saboda ka'ida kaza ka'ida kaza, kun taɓa yi? Sai dan kana so mu kawai dan kame da mutane kawai su ci aka shikenan, in aka ciccida aka shikenan sai ka zo ka mata to mutanen gari kaza mun gode, mutanen in mai godiya ma kenan, mun gode an taimake mu, mun gode insha Allahu za mu kula da ku. Daga nan shiru za ku ji. Eh, wai malam ya ci shirwa shiru. Sai zaɓe ya rage saura shekara ɗaya sai ya lallaɓo, wallahi tallahi mun yi haƙuri, ai an yi haƙuri da mu, amma za mu gyara insha Allah. Na ba wani mota ko osis, wani kuma na ba shi mashin jincen, wato je ci gaba da okada kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. To wani kuma na biya mai kujerar umara, sai a ce honorable, sai honorable, sai ya maku wato shikenan zan ɗauki nauyin likitoci za a zo aikin haƙori. Nawa aikin haƙori? Cire haƙori ko nan ka shiga cikin gaskiya 2,000 uku ake gamawa. Ina fata an fahimta. To kuma za a zo a duba hawan masu hawan jini. Duk a tattare mutane suka kare kansu abin nan. Duk ga su nan mayaudara, sai an zo zaɓe. Yanzu kwanan na wucen na ga wani waje an sa hoton wani ɗan takara.
An sa hoton ɗan takara, mata an tara wacce ɗan asibitin da aka yi, an sa hoton shi abin nan, amma ina duk shekarun da aka yi fa? An zo an sa hoton shi kenan, wai shi mai taimakon jama'a ne, wai shi mai taimakon jama'a ne. Ina fatan fahimta. Sai a zo a ce kuma to shi kenan, yanzu a zo za a koya mutane sana'a, za a muku wani da kwana 2, sai a ce an baka 10,000, kafin ka je gida ta mutu. Kafin ka je 10,000 ta mutu. Ba wata sana'a da aka koya maka a kwana 10 nan. Ina fatan fahimta. Well, inda za ka ji wannan abin da aka yi na wannan sana'ar, nawa aka bashi ya zo conducting ɗin wannan koyar da sana'ar da ba da jarin? Ku riba ke ci da ku. An ba shi naira miliyan 100 kaza ko kuma biliyan kaza, ya zo a koyar da mutane adadin dubu kaza irin wannan sana'a ɗin. Kowanne aka gama training a bashi naira 250,000 kowane mutum ɗaya. Ya zo ya tara ku a gari, ya ba ku, an ba an ce an wannan training, an kawo naira dubu goma goma an ba ku. Ina sauran 240,000 ɗinka? Sai kuma a ta tafi. To abun ban haushi ma shine, ina 'yan bokonmu ne? Ina masu sauraron jaridu? Ina masu sauraron zaman majalisa? Ina masu biyo wani abu? Sun yi shiru. Su ma su tona masa asiri mana. Ina 'yan siyasa ma? Ko adawa ma ba su iya ba. Su ma 'yan siyasa a fito a yi adawar ma ba su iya ba. Ko ba haka aka yi ba? Lokaci bai mu zo mu faɗi suna ba ne tukuna, amma za su ji lugudan magana. Ina fatan fahimta. Sai dan za su a kashe mu kuma, to shi kenan, dama mun saba a kashe mu, amma za su ji lugudan magana sanda wannan magana. Ai ba su kaɗai suka yi conducting wannan training na abin nan ba. Akwai local government da suka bayar a zaluncin ma, wasu ba da naira dubu ɗari ɗari, akwai wanda ya ba da 250 50 da aka ce a bayar a Kaduna. Ina fata kun fahimta. To ni ban san da duhun kan da mutane suke da shi ba ne. Ka zo wannan, wai mai kai mana kaza, ka sai dan ka ban 10,000 mai kai mu. Wallahi 10,000 na ganin ko Abrahman na ba ita, in ya ga dama in ya bulla wajen mai mintin can da wancan Sweet Campus sai kashe ta. Ina fata an fahimci wannan abu. To abun ba haushi, kai wasu ka tsaka da wallahi sai wani, sai ga wani wai zai sari wani saboda wani. Shi wannan nan kuma cuci ne, ba ta shi yake ba. Akwai labarin da aka a Kano cewa wani ɗan takara ana kamfen ɗin, ana rally ɗin, wani yaro yana sai wannan da sai rikito ya faɗo ya kareraye. A rediyo aka sa tarihi shi ko ina fira ma aka da shi ne ko mene. Tun da aka kai shi asibiti, ɗan takarar aka ce ya je ya gaishe shi, bai ƙara ganin shi ba. Ƙarshen ta ma yar mutuwa ya yi. Kaga ya shahada ɗan takarar wani kenan. Ba wani mutum da ake wannan biye da wannan soyayya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu dai salaf, yan salafiya, idan mu akan manzon Allah kawai ke shine kawai za mu yi wannan makaunin soyayya, mu ce sai shi. In kuma aka taba shi mai makami, yawwa, ai rikici da mutu, a nan ne wannan abu yake. Ko kuma ka ce aka taba Qur'ani, to nan fa kam no go area ne. Yawa, to mu husuma mu a nan take. Za ka ji ana janja, amma wani ɗan takara ba wanda ya zo abin nan, ba wanda za ka zo kai abin nan. Da haka ku talaka kan ku ya waye. Da haka kun ga zaɓen da za a yi bana, to kun san akwai abin da ake ta shi wake da shinkafa. To bana zaɓen wake da shinkafa, ba wata fati za ku ce ita ce ta gari. Yes, fatin PDP da APC da suka yi, kowane mun garawar shi, mun gani PDP, mun gani APC. Idan za ka yi adalci, shekarun da APC ta yi ba ta kai na shekarun PDP ba, amma aikin da APC ta ya fi na PDP idan za ka yi adalci. Domin ka kusa shekara 16 da aka yi na APC a Kaduna, na PDP a Kaduna, shekara 8 da Malam Nasir ya yi ya fi wannan. Ka in za ka kwatanta aikin a gan shi, ba za ka haɗa su ba ma. Na ba haka kuma dukkan sauran jihohin za ka je ka samu ɗan taɓa wannan ayyuka ɗin. To amma waye cikin su duka daidai ne? Kowa ne ya kamata sai an zaɓa, sai a ce sai ba wata fati da ke tsarkakakka. Allah ji kamala Albani ce in nan duk Ko ka sa wannan bai yi ba, sai ku je ku nemi wata can wadda ma ba sai ku raya ta. Ai mutane su ne rayuwar. Ko ba ka ba? Yawan mutane shine kasuwa ne raban tayin rumfana ji shata. Kamar wannan Gudaji Kazauren da ake magana. Saboda kin ga yana tashi a majalisa ya faɗi ra'ayin mutanen yankinsa, sai ta ce ni ne wane wane daga mazaɓa kaza, ina wakiltar yanki kaza da yanki kaza, ga ra'ayin mutane na. Su kuma ba ka suke so ba. In kaga suna husuma akan wani allowances ne da wasu kaza da wasu kaza da wasu miliyoyi da ba a raba da su ba. Yanzu wannan tiriliyan 20 da kai da an bi su gefe an kakkasafa, ba ka ji ana magana ta ba. To can wasu ne suka yi babakere ba a raba da su ba. Ina fata an fahimci wani abu. To da suka hana shi takara, sai ya aje APC ya aje PDP, sai ya je samu wata fati can ya shiga cikin ta, mutane za su zaɓe shi da izinin Allah. Ko mutanen shi su zaɓe su ƙara ƙuri'arsu, su tsaya tsayin daka su ƙare ta. Ina fatan fahimta. Ko yanzu bai litti ba tunda ba a gama rufewa ba.
Ai yana yi a wata jam'iyya.
Yana takara ta jam'iyya? Shikenan. Mutane sai su kare shi. Ba zai mutum ya tsaya mai tsaya mana bai ga mana gaskiya ya faɗa saboda mu. Mu kuma lokacin da ke neman taimakon mu ware mu bashi waje. Dole mu taimake shi. Na fata kun fahimci wannan abin. To kan ku idan ku ya buɗe jama'a. Ba wani ɗan takara zai maku burin burin kawai da wani fice-fice wasu abubuwa haka kawai shikenan ku tsare shi wallahi tukuna. Kuma duk abin da ake na karatun boko da kaza da ake, kuma ku je ku yi mutanen kirki, ku shiga ciki ku yi, ku zama masu amana. Ta yadda an ba da naira miliyan 1000 daga Federal Company Constituency Allowances Project, za a gansu a cikin ma'aikatan. Ku tara masu hankalin garin ku ce jama'a to an ba mu naira biliyan 2 ko biliyan 3 na aikin yankin ku ne, me ya kamata mai al'umma ku? Ina fatan fahimta. Sai abin da al'umma ta ce tana so a yi. Kuna da wannan right ɗin, ku ringa bibiya. In mutum bai faɗa ba, ku je ku rubuta petition, ku kai majalisa, ku kai kotu, a kira shi. Allah dai samu dace. Amma kar ku zama daƙiƙai mutane. Jama'an fahimci wani abin ko? Kar ka taɓa zama ɗan gani ga mutum ɗan takara, inda gane shirme ne. Ina yan takarar da aka yi baya ake ce suwa ne sai suwa da suka faɗi, suna kula ka yanzu? Da iyakakka da su lokacin suna kan kujera suna tatsowa, da sun faɗi ba su ci ba sai su koma ba. In ka je kai sanar sai da Allah ka ci kana ci, a bashi 10,000, in ka dawo a bashi 5,000, in ka dawo a bashi 3,000, in ka dawo a bashi 500, in ka dawo kuma ce kai ka ci kana ci, mu fa abin nan fa muke ba. Akwai wani bidiyo da aka sa ko wani audio ne da aka sa wani yaro, ina jin yankin Bauchi ne ko? Audio ne, yankin Bauchi ne ko? Sanata ya kira ce ya ce ya je ya nema mai aiki, ya zo yana ba shi labarin aure ta faɗa shi dan me ya ma rena shi kenan, dan kun zaɓe ni kawai. Ai ba wannan mahaukacin sanata ne, duk da yana da shi mai shekaru, amma shekarun shi ba su yi amfani ba. Wannan ƙuri'an mutum ɗayan da ka rena, wannan yaron da kake gani ɗin nan, tana ga cewa da kai ka wannan matsayin da kake kan shi. Dan ya nemi alfarma ka je kai masa kaza, ina laifi da ya ce zan yi aure, ka ce a Allah sa albarka, ai muna son matasa su ringa aure. Wannan abu mai kyau ne, ko ƙaryar mata 'yan siyasan bai iya ba shi. Muna son matasa su, to ka turo account ɗinka zan baka, sai ya ɗan tura mai 100,000, ba shi kenan ba. Mece ce 100,000? Ina fatan fahimta. Aiki kuma to wallahi tallahi ana nan ana nema, da ka ji ana ka rubuta ka apply sai ka kawo mun, ba shi kenan ba. A sai ya wulaƙanta yaron, yana ta bin shi, yana yallaɓai ni ba, yana ta faɗa. To kan ku yayi ku gani abin da suke muku. Su ne mutane, ko ku kun zama bayi. Allah shi kyauta. To kaga ce wa bika khasamtu, Allah in ka ga ina husuma to akan ka ne ake ja in ja da ni, amma ba akan wani ba ko wani abun duniya ko wani abu can shirme, a'a. Wa ilaika hakamtu, ya Allah gare ka nake kai ƙara, ma'ana hukunci na cewa kaza da kaza ba na kai wa ɗagutu, ina kai wa Allah ya ce annabi ya ce, dokar musulunci da shari'ar musulunci nake kaiwa ƙarata. Duk abin da aka ce Allah ya ce ya hukunta akai ko annabi hukunta, to.
To shi zan bi wannan abin. Yana fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Kuma abu man sha'awa ko wallahi har yanzu musulmi da yawa suna kan waɗannan abubuwan da kaji manzon Allah na karanta da yawan musulmai. Kana gani inda ga lokacin da aka ce za a gabatar da shari'a musulunci a Zamfara, ka je ka ga da mutane suka nuna solidarity, aka ciccika, Yari mai samu daraja saboda wannan maganar. Har sauran gwamnoni ba dan Allah ba suka zo suka ce su ma za su yi shari'a din don su samu recognition a wajen mutane. Ina fata an fahimci wannan abun. Mutum ne aka kama ya saci shanu, aka ce za a yanke masa hannu. Lauyoyin duniya suka ce ba su yadda ba, wane ce a shi ai musulmi ne, a yanke kawai ba komai. Musulmi kenan ya yarda a gutsura hannun ya yawo da hannu guda ɗaya tunda dokar Allah ce. Mutum ne aka wannan abu fa, musulmi sun yarda da hukuncin Allah barkin da yawa. Da haka ake so musulmi zama wai da ka san dan haka in aka ce Allah hukunta kaza ka bi, ya ce ka bar kaza to ka bari. Faghfir li ma qaddamtu, dan haka ya Allah, saboda waɗannan aƙidu nawa masu kyau, ka gafarta mun abin da na gabatar na zunubi. Faghfir li ma qaddamtu, ka gafarta mun abin da na gabatar tun tale-tale da daɗewa. Wa akhartu, haka nan ka gafarta mun abin da na latti ban yi shi ba, ma'ana abin da na daɗe da yin sa da wanda na yi kwanan nan duka ka gafarta mun su, shine wa ma akhartu. Ina fata mun fahimta. Wa asrartu, abin da na ɓoye na yi ba wanda ya sani, Allah gafarta mun. Wa a'lantu, haka abin da na yi a fili an gani, Allah duka gafarta mun su. Wannan kalma kaga duk ya fassale su saboda mutum ne kankan da kan shiga Allah Maɗaukakin sarki. Amma da in ya gara mai ce faghfir dhunubi kullahu, ai ya ishe wannan abu. To amma saboda ana so ka ƙara bayanar da kafai da tabbatarwa da confessing ake cewa ko yadda da kayi, ina fatan fahimta, shi sa ya fassala wannan dalla dalla din. Sai ce anta ilahi, ya Allah kai da Ubangiji na, la ilaha illa anta, sannan ba abin bauta bisa cancanta sai kai kaɗai ya Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine ƙarshen wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake matsayin du'a'ul istiftahi a cikin sallah. Sai dai akwai ƙare-ƙare a wasu rawi ɗin da wasu nuskokin wannan littafi ɗin. Misali, a cikin ruwayar Bukhari na wannan hadisi ɗin akwai kan zo cewa wa ma anta a'lamu bihi minni, da ya ce faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa asrartu wa alantu. A tura kuma ce wa ma asrartu wa ma alantu, sai ce mene? To ƙarin da bai zo a nan ba shine wa ma anta a'lamu bihi minni, da malifin da kai ne ka fi ni sani, ni ban ma san shi, kai ka san na yi, Allah duka gafarta mu wannan wato zunubi din gaba ɗaya. Yana fatan fahimci wannan abin. A haka akwai ruwa ta zo ƙari kuma cewa wala haula wala quwwata illa billah bayan wannan la ilaha illa anta din. Jama'a kun fahimci wannan abin ko cewa wala haula wala quwwata illa billah a dai cikin ruwayar wannan hadisi akwai wannan ƙari din. Da haka mutum ya kiyaye waɗannan, akwai wannan ƙarƙar guda biyu zai ƙara su insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To lokaci ya ƙure, akwai inda mu in Allah kai mako na gaba sai mu tashi gaba da wasu fa'idoji da Muhammad ibn Ali Adam Ethiopia ɗan gabatar a cikin wannan hadisi ɗin insha Allah ta'ala, sai mu ƙarasa sauran ruwayoyi ɗin. Allah samu dace. Abin da ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama koma mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka jikan mahaifanmu maza da mata da kakannin maza da mata da malamanmu da malaman malamanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah wannan zaɓe ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu masu tausayi a ciki wanda su sauƙa mana. Allah ka mu maganin matsalolinmu gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا رحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.